Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ta'ala ya ji ƙan malam da rahama, Allah ya sa ya huta. Za a daɗe ana tuna malam da alkhairinsa. Ni dai na fi shekara 20 ina bibiyar karatunsa. Kuma kullum ina zuwa makaranta, har kuma Allah ya sa mu na zo muka zama maƙwabta. Muke yin salloli kusan biyar tare in dai ba lokacin ofis ba. Kullum malam yana ban sha'awa yanda sai dai ka zo ka tarar da shi a masallaci da asuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma Allah ya ba shi ƙoshin lafiya da kuma ƙarfin hali yanda baya yin sallah a zaune. Duk sallolinsa guda biyar zai yi su kamar yadda kowane matashi yake yi. Sannan kuma ga wannan yaɗa addini da aka yi, aka tarbiyyantar da al'umma, kullum ana cikin hidima. Har ya zamana ma in aka ce haddasana, kawai hotonsa ne zai faɗo wa mutum a ƙwaƙwalwa. Ya ɗaukaka darajar karatun hadisi matuƙa da gaya. Muna fata ayyukansa na gari Allah ya masa sakayya da su, Allah kuma ya yafe masa kurakuransa, Allah ya inganta bayansa, Allah kuma ya ba al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya haƙurin rashinsa. Kuma Allah Ta'ala ya kawo waɗanda za su ci gaba da assasa abin da ya, wato ɗorawa abin da ya hassasa. Allah ya sa a samu waɗanda za su raya wannan karatuttuka nasa. Ga kuma makaranta ita ma, alhamdulillah, ya assasa, ta yaye ɗalibai masu yawa, kuma har yanzu akwai ɗalibai masu yawa a ciki. Ni ma akwai 'ya'yana a cikin makarantar. Akwai fatan Allah Ta'ala ya dube mu da rahamarsa, ya kawo waɗanda za su ci gaba da dukkan waɗannan ayyukan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.